Sai mai riga ya gaya min cewa jagora ya turo shi da ya ji ra'ayina akan yana so zai bawa Mustapha takarar gwamna. Me ra'ayina? Na ce to gaskiya ra'ayina ba da suka. Sannan kuma ina neman alfarma. Idan har za a ba shi takarar gwamna, to ina neman alfarman ni kuma a bani darakta na kamfen ɗinsa. Hussaini Mai Riga haka muka yi da shi a ofis ina, kuma na faɗa masa, kuma na faɗa wa Muhammad Sabo Kinzo ɗin cewa to ni ga alfarmar da nake nema, in an ba Mustapha takarar gwamna to a bani kamfen darakta ɗin shi. Tun daga nan ban ƙara jin zancen ba. Sai kawai har abubuwa suka wannan ya faru, wannan ya faru, wannan ya faru, har dai aka zo ina can ma ji labarin an ba shi mataimakin gwamna.
To
Mutumin da na ce zan wa darakta na kamfen an ba shi takarar gwamna, to kuma sai a ba shi takarar mataimakin gwamna in ce ba a daidai ba ko kuma in yi rigima.
To ai ana ganin cewa a lokacin da aka ce an bashi mataimakin gwamna, jagororin jam'iyyar sun fito sun nuna cewa shi jagoran Kwankwaso bai yarda da cewa za a bashi ba, sai da aka sha fama kafin a yarda da shi. Kai kuma a maganar ka yanzu ka bayyana cewa kujerar gwamna ya nema.
Waye yaro? Su wa jagoran jam'iyya? Muhammad Sani Bakin ko Usaini Mai Riga? Yaushe suka zo harkar Kwankwasiyar? Yaushe suka zo da za su ja da Kwankwaso akan abin da ya so zai yi? Yaushe suka zo za su ce sai ya yi kaza? Yaushe suka zo tafiyar? Allah ga wannan kuma ba yaro da zai ji wannan, duk wannan zance ne ba haka ba ne. Na ji ni ma amma ban yadda ba.
A'a, ni magana zan ci gaba da tafiya shi ba shi kace aka tambaye ni ba. Ka ce aka tambaye ni ina nake, na kuma ce ba da lafiya ba, na je cika ina ne kuma na dawo alhamdulillah. Ya haka magana wai ko wanda ku da kuka samu a baki na mana ko yan jarida aka wuce. In ku kwana in ku sa mutum a kwana sai kun sa ya faɗa abin da bai niya ba ko kuma abin da bai zo ba tukuna. In yanzu na aka wancan an ka haƙuri da abin da ka samu, gobe ka ji wani abu.
Distinguished Senator Rufa'i Sani Hanga, kwana da yawa haka ba a ganin ka, musamman akan harkokin da suka shafi jam'iyyar ku ta NDC da kuma tafiyar ku ta Kwankwasiya. Za a iya cewa an ɗau tsawon lokaci ba a ji ka ba. Wai takamaimai me yake faruwa ne?
Ba wani abin da ke faruwa illa na yi tafiya. Ina ma duk shekara ina ko wata 6 ina zuwa in yi general check up a kan lafiyata. Kuma lokacin da aka gama primary ɗin nan na gaya wa shi jagoran mu cewa zan je in check up. Idan je check up ɗin kuma daga can na je ne umra, sai yau Allah ya sa na dawo.
Wasu na zargin cewar kamar kasafi da aka yi a jam'iyya ta NDC a fitar da 'yan takara haka da aka yi a Kwankwasiya, kamar wasu na zargin cewar ko hakan da aka yi bai maka daɗi ba ne, shi yasa aka ga ka ja da baya akan al'amuran jam'iyya haka.
Ni dai bana gari ne, yau na dawo. Ba wani abu da aka gayyace ni da ban je ba, an na da na da na tafi. Kuma yau na dawo ɗin nan ba wani gayyata da aka min daga sakowa ta ɗazu. Kuma da na sako ɗazun nan da an kira na ko da airport ne aka ce ana nema na za a yi wani abu za a gana je. Ta haka duk wannan shaɗi da mutane suke tukuna ban ce ni komai ba tukuna.
Kenan akwai wani abu nan gaba da za ka ce, ko kuwa me kake son ka ce?
Eh to, in wani abu ta zo zan magana mana, amma dai yanzu kan ban ce komai ba, kuma dai wani abu ya taso ai zan magana mana, kuma ko ai za ku sani.
To sanata, ina makomar siyasar ka a ganin cewar baka samu kujerar mataimakin gwamna ba, haka zalika a baka samu ita kanta takarar sanatan ba? Har yanzu kana tafiyar Kwankwasiya ne ko kuwa me mutane za su tsammata?
Ita siyasa fa ba takara ce siyasa ba. Akwai 'yan siyasa miliyoyi da ba sa takara ko ba su samu takara ba. Haka wannan ba ta canja komai ba harkar siyasar mutum. Saboda haka ko ina takara kuma ina takara, ɗan siyasa ne ni kuma ina siyasa.
Kamar za ka ci gaba da tafiya da shi Kwankwason ne haka, ko kuwa me za ka shaida wa mutanenka?
A'a, ni magana zan ci gaba da tafiya shi ba shi kace aka tambaye ni ba. Ka ce aka tambaye ni ina nake, na kuma ce ba da lafiya ba, na je check up ina ne kuma na dawo alhamdulillah. Ya haka magana wai ko wanda ku da kuka samu a baki na mana ko yan jarida aka wuce. In ku kwana in ku sa mutum a kwana sai kun sa ya faɗa abin da bai niya ba ko kuma abin da.
Bai zo ba tukuna. Tunda dai na baka wancan azar, kai haƙuri da abin da ka samu, gobe ka ji wani abu.
To daga ƙarshe, distinguished senator, lokacin da aka fitar da ɗan takarar mataimakin gwamna baka nan kuma ba a ci ta bakinka ba. Yanzu me za ka ce?
A to ai tun da aka fitar da mutum takarar mataimakin gwamna bana nan yankin na tafi wannan, kuma ni ban ni da farko kafin ma a fitar da ɗan takarar gwamna, abin da aka ce mun da shi ɗin za a tsayar gwamna, da kuma aka zo aka tambaye ni mai opinion ɗina, na ce wa ya turo ku? Wanda suka gaya mun, na ce suka ce jagora. Na ce a opinion ɗina, inda aka tsaye da Mustapha gwamna, abin da nake neman alfarma a bani dama in zama campaign director ɗin shi. Tun daga nan ban ƙara jin magana ba har sai da na tafiya kuma na ji an bashi deputy gwamna. To kaga ai ba wani abu, abin da ake tunanin a bashi gwamna ma kuma aka bashi deputy gwamna, to ya ba zai ban mamaki ba.